Wannan bawan Allah yana tambaya ne akan maganin da za a yi amfani da shi domin matsalar yawan zubar da yawu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan amsa tambayar wannan bawan Allah da yake magana akan maganin zubar da yawu. Shi dai zubar da yawu ya kasu kala daban-daban. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke haddasa tofar da yawu. Daga ciki zan faɗi kamar uku daga ciki, amma fa sun fi haka yawansu. Kawai zan faɗi iya uku ne saboda taƙaita zancen, kuma su ne waɗanda suka fi yawa a cikin mutane. Wani yana yawan tofar da yawu ne sakamakon dauɗa ciki, wato datti da ya yi yawa a cikin mutum. Wani kuma infection ne ya kama dasashin haƙorinsa. Idan ya kasance infection ya yi yawa a haƙorin mutum, yakan sa a koda wane lokaci ka ji ba ka jin daɗin bakinka, yawu ya riƙa taruwa, kai kanka kana ƙyanƙyamin haɗiye wannan yawu, dole sai dai ka riƙa tara shi kana zubarwa. Wani kuma mace ce, in har ta samu juna biyu, to mafi yawa irin wannan za ka ga zubar da yawun kamar dole yake zamar musu. Zan faɗi magungunan waɗannan duka ɓangarorin ukun ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Idan mace ce mai juna biyu tana yawan zubar da yawu kuma tana son Allah ya taimake ta ta samu taƙaitawarsa, shi ne sai a samo mata ‘ya'yan aduwa, ma'ana aduwa wacce ake sha. Wannan aduwa ɗin aka same ta, ga ta nan a sama na sa hotonta, sai kawai ta riƙa tsotsa lokaci bayan lokaci. Amma kar ta zaƙe mata, duk da dai ba matsala za ta ba ta ba, amma sai ta riƙa tsotsar aduwan nan ko da a ce irin sau uku sau huɗu ne a rana, insha Allahu za a samu taƙaitawar zubar da yawu. Idan mutum ya kasance infection na haƙori ne ya kama shi, yake yawan zubar da yawu kuma yana son ya daina, to abin da ake yi shi ne sai a nemi ganyen bagaruwa, ganyen ɗorawa tare da ganyen tsamiya, sai a haɗa su a daka da jar kanwa. In ‘yar jar kanwar kaɗan ake sawa a ciki, sai a daka a yi garin maganin, daga nan sai a riƙa sawa a brush ko a aswaki ana wanke baki da shi. In Allah ya yarda shi ma za a samu sauƙi, za a rabu da shi. Idan kuma matsalar ta kasance, wato idan matsalar ta kasance kamar dauɗa ciki ce ta haddasa, hanya mafi sauƙi shi ne a yi ƙoƙari a sha maganin wanke ciki, kamar misali irin su flasko da na kawo bayaninsa satin da ya wuce, ko hantsi, wato furen flasko kenan, ko kuma a samu wato garin guna, wanda shi ma yana kwance ciki sosai da gaske, yana sa gudawa, za ka fitar da duk wata dauɗa ta cikinka. Amma kamar yadda na faɗa, idan aka sha aka ji gudawa ta ƙi tsayawa, to sai a nemi ruwa mai sanyi a sha, shi ne makarin maganin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.